So wannan yana daga cikin ladubba na malaman hadisi, kuma yana cikin abin da ke nuna maka sahabbai ba su yi ma annabi ƙarya. Da su ne ma annabi ƙarya, to da hankalinsu bai tashi in sun karantar da hadisi ko? Da ba su da buƙatar su ce kama ƙala Rasulullahi. An gane? To sai aka samu waɗanda suna kallon sahabbai na yama annabi ƙarya. Sa'an nan abu na biyu, suna laɓewa ma da waɗannan hadisan. Sun ce ga shi in mun lura Abdullahi ɗan Mas'ud ya zauna da Amr bin Maimun tsawon lokaci, duk Alhamis sai sun haɗu, amma bai taɓa jin Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce ƙalar Rasulullahi ba ko? To ya an kai an karwaito hadisai masu yawa ga Abdullahi ɗan Mas'ud, ɗaruruwan hadisai, ya an kai an karwaito su? Har ma ɗaya daga cikinsu madugun tafiyarsu yake cewa ai Abubakar As-Siddiqul Akbar lokacin khalifancin shi ya ce ma Ummul Mu'minina Aisha, ki tara mana hadisan da ake gurinmu. Sai ta tara hadisai ba su wuce 500 ba. Sai ce kai ya ma fasa a ƙuna su. To ana ya ce to hadisan duk sahabbai ba su wuce hadisi 500 ba, to ina an ka samu dubbai dubbai? Su kaga wannan mummuna fasara ce. Abubakar bai ce a tara hadisan dukkanin sahabbai ba, hadisan da ke wuri ne nashi na kai ne ya ce a tara mai. Kuma malaman sunna ma da suka ruwaito hadisan Abubakar kar kakaf idan ka haɗe su ba su kai hadisi 500 ba. Ashe kaga ba su wuce wannan adadin ba dai. An gane? Sannan cewar da ya a ƙona ya canza shawara ne, yana tunanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu, ya bar musu amana ta addinin musulunci, karantar da alƙur'ani da karantar da sunna yanzu yana a kansu. Sannan ci gaba da ayyuka na jihadi waɗanda annabi ya farar yana a kansu. Ga mutane baƙin musulunci, akwai ƙauyawa da dama daga cikinsu, ga wasu sun yi ridda sun bar addinin musulunci da dama, ana cikin crisis, ana cikin matsala. Ƙur'anin ma gashi bai zauna ma mutane ga kai ba. Sannan ga abin da suka sani na Kirista, an yamutsa littafin Allah da zantuttukan wasu sun garwaye har an kasa a bambanta ga abin da Allah ya ce ga abin da wane ya ce. So a daidai wannan lokacin musulunci ba rubuce hadisai yake so ba. Tashin farko duk wanda zai ce ma sai ce alkitabu was sunna, sai ya fara kawo alkitabu farko. Don haka yanzu tashin farko hifzul kitabi shi a farko. Don haka yasa aka rubuce ga makaranta alkur'ani an yaƙi an kashe su da dama, ana gudun tuzarta alkur'ani. Don haka yasa aka rubuce alkur'ani guri ɗaya aka aje kwafi domin kada alkur'ani ya tuzarta. So wannan lokacin sun himmantu wajen karantar da mutane alkur'ani. Hadisai in an zo wajen sallah za a gwada muku ga yadda ake sallah, duka abin da kuke buƙata ilmul hal ana karantar da ku. Amma wasu bayani na fada'il da wasu tarihoka da hadisai ke kawowa da bayanin tashin kiyama da bayanin mi duka sai aka dakatar har mutane su san alkur'ani tukun. Har Abubakar ya bar duniya a haka ake, ana cikin wannan marhalar. Umar ya zo shi ma ya tafi akan haka. Umar ya samu Abu Huraira yana yawaita ruwaitar hadisai, yasa aka kira Abu Huraira ya ce in ma ka daina ruwayar hadisan nan, in ma ko in kora ka in mai shi ka garinku na haihuwa ƙauyenku. Shi na suka ce to gashi nan yanzu Umar ma ya ce bai yarda da Abu Huraira ba. Don haka an ce as-sahabatu kulluhum udulun, to ga Umar nan bai yarda da Abu Huraira ba. In ko har ya yarda da Abu Huraira kyau kenan Umar dan bid'a na yana hana a karantar da hadisan Annabi. Yace don haka dole ka ɗauki ɗaya, In ma ka soki Umar, in ma ka soki Abu Huraira, duk wanda kai ka soki sahabi. Aka ce ko ɗaya ba za a yi ba. Umar yana ƙoƙari ne ya kare littafin Allah. Littafin Allah shine kan gaba, sa'annan hadisai su biyu. So a wannan lokacin, cikin abin da suka fahimto daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ba da priority wajen kare littafin Allah bisa ga kare hadisai. Don shi na a farkon musulunci wasu suka zo suna rubuta hadisi, ya ce a'a, kada ku rubuta abin da kuka jiya daga gare ni. To da ya fahimci daga baya sahabbai sun fahimci ƙur'anin, suna iya bambanta ƙur'ani da hadisi, sai ce ku rubuta daga gare ni. An fahimta? Lokacin fatahu Makka ma ya yi huɗu ba, wani wanda ake kira Abu Sha ya zo ya ce, ya Rasulullahi, ban iya haddace huɗubar nan kuma ina son ta. Annabi ya ce uktubu li Abi Sha, ya ce ku rubuta wannan huɗubar ga Abu Sha, ku rubuta mai. Sa'annan ƙarshen rayuwa ce kuma ya dawo ya ce ku kawo min takarda in rubuta muku wani saƙo wanda in kun yi riƙo da shi ba ku ɓacewa. Ba hadisi ba ne zai rubuta, tunda ba ƙur'ani ba ne zai rubutawa ba. Wannan ya karantar da manzon Allah daga baya da ya ga an nuna cikin ƙur'ani ya ba da dama a karantar da hadisi ko a rubuta hadisi. To bayan wucewar shi sai aka samu futuhat, wasu baƙi sun ka shigo wanda ba su fahimci musulunci ba. Ashe zamani ya koma farko kenan, ya koma farko. Don haka dole a hana rubuta hadisi, kamar yadda Annabi farkon musulunci ya hana rubuta hadisi. Sai daga baya sa'an nan in mutane sun fahimci hadisi, sun fahimci ƙur'anin, sannan a ba su dama su rubuta hadisi. To Abu Hurairah yana yawan kawo hadisi, Umar ya dakatar da shi. Amma ai daga baya Umar ya kira shi, kamar yadda yake cikin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kathir.
Allah ya kara ma imani.
Ya kira shi, ya zauna da shi, ya mai tambaya, ya bashi wani hadisi. Umar da girgiza kai ya ce je ka karantar da hadisa Annabi. Da haka Umar ya bashi dama, ba tuhumar shi ya kai da ƙarya ba, illa lokacin yana ganin ana bisa mataki na baƙin musulunci sun yawa, to a bari su fahimci ƙur'ani tukun kamin a kawo musu hadisai. Suka ce kuma Umar bai yarda da Abu Huraira ba, domin ya sa shi gwamna a Bahrain, da baya ya cire shi, ya zo kama tambayar shi yana haɗin kayi satar dukiya. Muka ce a'a, ku faɗi dai yadda magana take daidai wa daida, kada ku ƙara kada ku rage. Umar ya ba shi shugabanci, ya ba shi aiki a Bahrain. Daga baya ya kira shi ya ce na sauƙi ka daga mulki, ya ce kuma dukiyar da ke gare ka ina ka samu ta? In dai ba ta al'umma ce ka ɗauke ba, ina ka samu ta? Abu Hurairah ya mai bayani, ya ce kaga wannan dukiyar ga inda na samu ta. Wannan Umar ya diba ya ko gamsu, ‘'yan raƙumi ne da ɗan wani abu ƙalila wanda yau ya an baka shi ba ko farin ciki ba ka yi, bai taka kara ya kare ba. Ya ma Umar bayani har Umar ya gamsu. Sai Umar ya ce lallai Aba Huraira mai gaskiya kake. Ya ce to abinda nake so, zan baka shugabanci wanda ya fi wannan na wani guri. Abu Huraira ya ce wallahi ban su. Umar ya ce a'a, ya ce wanda ya fi ka ya nemi a bashi shugabanci, to balle kai da ba ko baka an kai ba, ba ko roƙo kai a baka ba, baka na aka yi. To wanda ya fi ka daraja ya roƙi a bashi shugabanci. Abu Hurairah ce na san wanda kake nufi. Ya ce kana nufin Yusuf nabiyullahi binu nabiyullahi. Ya ce to wancan annabin Allah ne, ɗan ɗan annabin Allah, wa ana Abu Hurairah ibn Umaima. Ni ko Abu Hurairah nake ɗan Umaima. Ya ce na kaka haɗa ne da shi. Abu Hurairah bai amshi shugabancin ba.
Haka nan Umar ya cire shi na da yana zargi ne a matsayin azzalumi. Kun ga Umar bai cire shi a haka ba. An fahimci wannan? Sa'an nan Abu Huraira ya ci gaba da karantar da hadisai a wannan lokacin. Sai dai kasance daga cikin sahabbai akwai sahabi 28 waɗanda suka yi karatu ga hannun Abu Huraira. Sannan ɗaliban Abu Huraira waɗanda suka yi karatu da shi mutum 800, kamar yadda Imamul Bukhari yake faɗi. Imamul Bukhari yake faɗin haka. Don shi na malamai har suke kira ne Rawiyatul Islam, wanda Malam Abdullahi, kamar yadda yake cikin Misbahur Rawi, yana cewa wahum ɗibaqun kulluhum udulun wa jamma an dausiyim nuqulu, cewa hadisai mafi yawa sun zo daga Abu Huraira. Aka samu Yahudawa suka ka haukan Abu Huraira suna ta suka da ahlul bid'ah, masu Qur'ani, masu ƙadariya ba su son Abu Huraira. Dan mi dai ba su son Abu Huraira? Saboda yana karantar da hadisai masu rusa ƙadariya. An fahimci wannan? Sa'annan masu sauran aƙidodi na ɓata irin Jahamiya ba su son shi saboda yana karantar da hadisan da ke rusa Jahamiya. Don haka suka tarmai. Abu Huraira yana yawaita ruwaitar hadisai, ƙarya yake yi, menene menene da sauransu. Amma dai su sahabbai sun yadda da shi, suna amsa hadisan shi, ko malamai na kirki sun yadda da shi. Sannan ba yana nufin ya fi sauran sahabbai ilimi ba ne. A'a, akwai dalilan da yasa ya fi su yawan ruwaya. Na daidai akwai addu'ar Annabi cewa bai mance komi ko? Sa'an nan na biyu, ya yi tsawon rayuwa. An gane? Ya yi tsawon rayuwa har sai da aka kai ƙarshen kusan shekara 50 bayan wucewar Annabi, sa'an nan ya rasu. Inda Abubakar shekara 2 bayan wucewar Annabi. Sannan biyar sahabbai yake yi, in kana da hadisi ya je ya karanto ga hannunka, ya ɗauki hadisin ka ya ƙara da nashi, haka yake yi. Sannan a lokacin Annabi kuma rubucewa yake yi. An gane wannan? Sa'an nan wasu sahabbai harka shugabanci da alƙalanci da sauransu sun ɗauki hankalinsu, amma Abu Huraira babu ruwa ne da shugabanci, yana nan kullum daba ali na karantar da hadisi yake yi. Sa'an nan lokacin Annabi sahabbai sukan hita su yi sana'a, yana cikin Sahihul Bukhari. Muhajirun sukan tafi kasuwa sana'a, Ansar sukan je gona wajen noma. Shi kuma Abu Huraira da ya cika ciki ne na nan makale ga jikin Annabi. Don haka duk da bai daɗe tare da Annabi ba, shekara 3 ya da Annabi, to kaji dalilan da ya sayarwa ya hadisai da yawa. Suka ce a'a, ai yana rawaito hadisai na zage Ahlul Baiti. Aka ce ku kawo ɗaya. Har yau babu shi. Amma yana da hadisai na kariyar Ahlul Baiti. Kadibi yaƙin da ya yi wajen turbuɗe Alhassan bin Ali da Marwan, yadda ya fuskanci Marwan ya faɗa mai magana, yana ba da kariya ga Ahlul Baiti. Sannan ka dibi hadisin hilaku ummati ala yadda aghilamatin min Quraish, yana faɗin magana alhali tana matsayin suka ga sarakuna waɗanda lokacin suna faɗa da Ahlul Baiti. An fahimci wannan? Har ya ce sharin al'ummata yana akan, Annabi ya ce akan shekara ta 60, ya ce ina roƙon Allah kada ya sa Abu Hurairah ya kai shekara 60 bayan hijira. Ya yi wa fati, wasu malamai su ce shekara ta 57, wasu ta 58, wasu ta 59, bai dai kai 60 ɗin ba. A 60 ɗin aka ba Yazid ibn Muawiya shugabanci, wanda ƙarƙashin shugabancin Yazidu ne aka kashe Al-Husaini bin Ali. Ashe duka Abu Huraira yakan fito ya faɗi waɗannan gaskiyoyin kun? Don haka bai faɗa da Ahlul Baiti. Aka ƙirƙiro mai ai ƙirƙirar hadisai ya kai. Ai wata rana an taɓa tasa shi gaba.
Ya kawo hadisi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya waye gari da janaba to bai da azumi. Ramadana ta yi maka ka waye gari da janaba, to shi kenan wannan azumin baka da shi a wannan yinin. Sai mutane suka tasa shi gaba suka ce to ai sun ji Aisha da Ummu Salama sun ce Annabi na wayuwar gari yana mai janaba kuma ya tashi da azumi. Aka je da shi ya jiya ya ce to ya sauko bisa nashi ra'ayi ya ɗauki nasu. Suka ce to ai ƙirƙiro hadisi ya yi. Aka ce a'a, ai ya faɗi ya ce ga wanda ya bashi hadisi. Wanga da ya bashi hadisi lokacin bai ma duniya. Ya ce wallahi gare shi ya jiya. To shi kuma wannan da ya bashi hadisi wallahi ga Annabi ya jiya. Farkon musulunci haka hukunci yake, idan ka waye gari da janaba baka da azumi. Da baya sai aka shafe wannan. An gane? Don haka bai san wannan hadisin ba sai ya ɗauki wancan da aka shafe ya hukunci da shi. To yanzu kuma da ya ji wannan, ya ji nasikh, sai ya aje nashi bai girman kai bai ɗauki wannan. Menene laifin shi? Don haka lokacin Umar ya ci gaba da kasancewa har ya wuce, Uthmanu ya zo. Duk dai gashi ana samun futuhat, baƙi na shiga cikin musulunci. Kana ganin lokacin ya cancanta a yi a fara rubutun hadisai, ga ƙur'ani bai zauna mutane ga ka ba. To lokacin Usmanu ma sai wani abu ya taso, aƙidodi sun kai ta fitowa. Kowace aƙida na son ta ja mutane. To akwai ƙira'at na Alƙur'ani, sai zan mutane na karatun Ƙur'ani daban-daban. To na akwai tsoron kada wani ya ja mutane can ya ce ya kama karanta musu Ƙur'ani ba daidai ba. Kuma da yawansu suna cewa sahabbai ma ba daidai suke ba, wane ba Ahlul Baiti ba na kware ba ne, wasu su ce sahabbai ba na kware ba ne, wasu su ce menene, ana cikin rikici. So Yahudawa suna kutsa kai da makiya musulunci, suna son su ruɗe musulunci. Sai Usmanu ya ga cewa bari duka a season ɗin kwafis ɗin ƙur'anin kowa a yi ƙwara guda, ya zama iri ɗaya kowa ka karantawa. Wallahi wannan ya yi ma Yahudawa ciwo matuƙa. Uthmanu ya kasance ma addinin musulunci wata irin garkuwa. Ba dan shi ba da yanzu suna nan sun kawo mana ƙur'anai nau'i daban-daban. Duk ayar da ka ja wani na kawo ta wadda ba ita ba, ya kawo ta ba da ka ja ta ba. Ba wai Uthmanu yana nufin zai hana zu sauran ƙira'o'i ba, a'a, yana son ya ɗora mutane ne bisa ga ƙira'a iri ɗaya. Ina fatar an fahimci wannan. Yana so ya ɗora mutane ne bisa ga ƙira'a iri ɗaya domin wannan bambance-bambancen ya jaye, kada wasu su yi amfani da shi su cuci musulunci. Shi ne madugun masu mummunar fahimta ga sahabbai ya ce to ai Uthmanu anan ya yi laifi, domin ai in dai sunnar Annabi yake bi, a lokacin Annabi ana karatun ƙur'anin daban-daban, kuma Annabi bai hana kowa ya ce a yi iri ɗaya ba, kuma dukkaninsu Annabi ya karantar da ƙira'o'in nan. To don me shi zai zo ya hana? To ya manta lokacin Annabi an ƙirƙiro ƙira'o'in ƙarya? Ba a ƙirƙiro ba. To amma wannan lokacin an fara ƙirƙira na ƙarya. Don haka akwai bambanci da lokacin Annabi da lokacin da yake ciki. Lokacin Annabi wahayi na saukowa ya ƙaryata wanda ya kawo ƙira'a ƙarya. Wannan lokacin fa sannan baƙi waɗanda ma ba Laraba ba da dama sun shigo musulunci saboda futuhat da aka samu. To faɗa mini yadda za a yi a zauna lafiya in ba a haɗa mutane ga ƙira'a ɗaya ba. Aka samu cikin sahabbai waɗanda Allah bai ba su irin wannan fahimtar da ya ba Usman ba, suka yi jayayya da Usman kan wannan. To kaga sai ya samu sunayen waɗannan sahabban Ya laɓa ƙarƙashinsu, waɗanda su ma kansu gobe kuma dawa zai kansu ya soke su. Yanzu don ta mai daɗi ne. To ana a haka Uthmanu dai ya tsayu akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mai cikin zuciya ya aikata, wanda daga baya al'ummar musulmi kuma ta yi ijma'i da cewa aikin da Uthmanu ya yi aiki ne yardajje a gurin Allah. Don haka bayan ijma'i ya haɗu, akwai wani magana na mutum ya dawo ya walwala abin da ke cikin ijma'i? A sai kama yi ai ba a yi ijma'i ba, da an yi ijma'i da ɗan Mas'ud bai yi suka ga abin da Usmanu ya ba. To bayan wucewar ɗan Mas'ud ijma'i ya haɗu. An fahimci wannan? Sannan yanzu dukkanin musulmi suna ganin amfanin abin da Usmanu ya, don gashi nan ƙur'anin mu ɗaya ne. Da ba a rubuce shi ba, da yadda ka ji ai mahadisai sai ka je ka ja aya an ce za'ifiya ce, a ce wannan ayan maudu'iya ce. Don haka don kiyaye Alƙur'ani aka rubuce shi. To Yahudawa sun ji ciwo ƙwarai da gaske, don haka sun yi rubuce-rubuce, sun zazzage Usmanu, sun aibanta shi, irin su Ignaz Goldziher, irin su Joseph abin ga Shasha yake ko wa'anda sun ka dawo sun ka ce hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma aikin banza ne, sun kai ta zagin sahabbai waɗanda karatunsu ne fa ake ɗebowa ana yi ana suka sahabbai da sauransu. Su suka fito da wannan, suka ɗauki marwaita hadisai sun kai ta sokewa. A dawo a ɗauki Ƙur'ani kawai a mai fahimta ya dace da Western world, shi abin da suke so. So lokacin Usmanu still dai ba a iya rubuce hadisi, Ƙur'ani ake tsaro, kamar yadda lokacin Umar ma Ƙur'ani ake tsaro. Sannan Umar ma a lokacin shi ya taɓa shawara, ya tara sahabbai ya ce zai yana son ya rubuce hadisai, sun ka ba shi goyon baya. Daga baya ya je istikhara tsawon wata ɗaya, Allah ya tabbatar mai da ya ji bai natsu ba, ya canza shawara, ya ce musu a'a, ya canza shawara, zuciya ta natsu ga cewa a daina rubutun hadisin. To dama haka Allah ya tsara, waɗanda za su rubuci hadisin suna nan tafi, su waɗannan ƙur'ani ne za suwa, in sun gama nasu aiki masu yi hadisi suna nan. Sannan tare da haka ba su fayar da hadisan ba, suna nan suna koyar da ɗalibai na gari hadisan, suna nan suna koyar da manyan sahabbai su karantar da ƙananan sahabbai, sa'annan su karantar da kuma wasu daga cikin tabi'ai, su ma ƙanana su karantar, ana na ana haddace shi. Illa dai an ba da priority ga ammawa sauran jama'a cewa su riƙe Alƙur'ani sai an san bambancin Ƙur'ani da hadisi. To daga baya da lokacin a rubuce hadisi ya yi, lokacin Umar bin Abdulaziz sai ya horo ya tura ma wani alƙalin shi cewa ya tattara mai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuce, kuma ya ce mishi ba mai iya wannan aiki in ba Ibn Shihabin ba, Muhammadu ibn Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah ibn Shihabin az-Zuhri, awwalu jami'il hadisi wal asar Ibn Shihabin amirul lahu Umar. Da haka Ibn Shihabin ya rubuta hadisai baki iyakan nashi ƙoƙari. An fahimci wannan? Bayan haka malamai sun ka biyo daga baya, wa awwalu jami'in lil abwabi jama'atun fi asrin ziktirabi kabn Jurayj wa Hushaym Maliki. Aka samu su Imamu Malik, su Ibn Jurayj, su Hushaym sun kai rubuce-rubuce, kuma duka littattafan da suka rubuta muna da su, muna karanta su. So daga nan sai hankali ya cire kuma Sai dawo ga masu karɓar hadisan, an ka mai da hankali ana aibanta su. Aka ɗauki irin su Ibn Shihabin az-Zuhuri, aka riƙa zagin su. Aka ce Ibn Shihabin az-Zuhuri yana amsa kuɗi, kuma an ba shi aiki ma cikin gwamnati ta Banu Umayya, kuma in sun ba shi kyauta yakan amsa. Don haka wannan shine aibin shi, don haka kada a amshi ruwaya ta yi, biya ne aka yi ƙirƙiro hadisai, wanda malamai irin su Imamul Bukhari suka ce maganar banza ce. Ibn Shihabin kan musulunci ba a iya wadatuwa da hadisai ne. Sannan Ibn Shihabin ya amshi kyauta ga hannun Banu Umayya, Annabi ya amshi kyauta ga hannun kafiri, gwamnati kuma ta kafirai. Muna da hadisi cikin Sunan Abi Dawud, hadisi ne mai tsawo, inda Bilal ke ciwo ma Annabi bashi lokacin biya ya babu abin biya, kuma gashi Bilal da sunan shi yake ci ba da sunan Annabi ba, don haka za a mai da Bilal ya koma bawa. Da ƙarshe manzon Allah ya bashi shawara ya gudu ya bar gari. Da an yi sallah asuba ya gudu. Da asuba yana zuwa wajen manzon Allah ya yi ban kwana da shi, sai manzon Allah ya riƙa murmushi, sai ce mai ga dukiya nan, duk wannan dukiyar da ka gani wani sarkin kafirai ne turo mai ita, ko manzon Allah ya karɓa. An gane wannan? Sannan manzo Allah ce abin da da ya zo maka daga wannan dukiyar ba tare da kai ka roƙa ko ka nuna kwaɗanka ba, ya ce ka amsa, ka yi dukiya da ita. Suka hau kan Ibnu Shahabin suka wuce, suka hau kan irin su Ikrima Maula ibn Abbasin, duk wani wanda suka san wani irin talent na mai zaman kai ne sai da suka haushi. Ku dubi Ikrima, abin da ma yake kira shi don ya wulaƙanta shi, Ikrima Albarbari, maimakin Maula ibn Abbasin. Wannan Albarbari da yake kira ba wai yana kira na don ya faɗi nasaba ce ko wani abu ba, a'a, yana kira ne don ya wulaƙanta shi, yana cewa maƙaryata ne, menene da menene, ya yi Abdullahi da Abbas ƙarya. Har ma an ruwaito na hadisi da ifi, hadisin ma maudu'i, cewa wai Abdullahi da Umar ya yi mabawan shi faɗa Nafi, ya ce ya kai Nafi, kada ka zamo kamar Ikrima gare ni, domin Ikrima yana yi ma Abdullahi ɗan Abbas ƙarya. To cikin isnadin wannan hadisin akwai wani Abu Yahya al-Bakka'i wanda malamai sun tabbatar da cewa mataruki ne, ba a karɓar ruwaya ta. To mataruki yana ruwaito abu ya soke wani. An fahimci wannan? Da kun ga bayyin wannan bayyuwa. To haka al'amari yake. Aka da aka yi ta suka, aka yi ta suka, suka ce ai Imamu Malik ma bai karɓi hadisai Ikrima ba. Muka lalaba cikin Muwaɗɗa, sai gashi cikin Kitabul Hajji mun ga hadisai Ikrima. Ya kawo shi na domin shi Imamu Malik ya karyata gare su. Imamu Bukhari, Imamu Muslim bai kawo shi ba, sai ga cikin Sahihu Muslim ya kawo hadisi ɗaya na Ikrima. Da balle Imamu Bukhari. Imam Bukhari ya ce wallahi ba a wadatuwa da hadisan Ikrima. Ya ce duk wani wanda ka sani daga cikin malaman hadisi ya aiki da hadisan Ikrima Maula ibn Abbasin. Malamai suka yabe shi, akwai yabo na malamai ɗai-ɗai-ɗai waɗanda suka yi ta'adili ne da muka lissafa har malami 70. Malami 70 sun yi ta'adili ne. To amma ana ƙoƙarin a rusa su, to haka aka zo. Don haka sahabbai ba su rubuta hadisai ba, suna ta tsantsan wajen ruwaita hadisai. An fahimta? Ba shi kuma ke nuna duk hadisan da ke cikin sauran littattafai ƙarya ba ne. Daga ƙarshe zan ce muku hadisan da sahabbai sun ka karantar gabaki ɗaya, ya an ka ɗebe takarari, ƙwarorin hadisai ne, sahabban nan sun fi su 100,000. Da za a ce kowane sahabi ya karantar da hadisi ɗaya, kowane sahabi ya karantar da hadisi ɗaya, hadisan ba su kai yawan sahabban ba.
Sannan Abu Hurairah hadisan 5,000 da aka rawaito gare shi ba duk duka ne ingantacci ba, sannan kuma da takarari cikinsu. In isnadi ya bambanta shikenan sai a lissafa hadisi ɗaya ya zan biyu saboda bambanci isnadi. Amma da na lissafa ni abin da na tarar, hadisan gabaki ɗayansu ba su ce hadisi 30,000 ba. Cire takarari ka gani. Don haka ya nuna sun yi yawaita ruwaita hadisi ko sun karanta? Sun karanta. Ka shekara ɗaya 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 su shekara, wasu su har shekara 23 tare da annabi suna ɗiba ilimi dare da rana. Sannan ka ɗauki average hadisi babu sahabbai mafi sai dai ka ce 0.5 ko 0.3 hadis ba sahabi average. In ka rarraba hadisan ba su kai ɗaya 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 kowane sahabi ba. Akwai sahabban da ba su yi ruwaya ba kwata-kwata, akwai waɗanda hadisi ɗaya suka ruwaito. Wasu sahabban ma don shi ne sunayensu ba su kawo mana ba. Waɗanda suka yi rubutu a cikin sahabbai akwai irin su Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafin shi na Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba ya kawo sahabban masu yawa. Sannan akwai Usdul Gaba na Ibn al-Asir. Sa'annan ko a cikin Siyaru A'lamin Nubala na Zahabi shi ma ya kawo wasu daga cikin sahabban. Sa'annan ga Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad shi ma ya kawo wasu daga cikin sahabban, ya kakkasa su ɗabaka ɗabaka. Da yake shi ba sahabban ɗaya ware ba, ko shi Siyaru A'lamin Nubala ba don sahabbai ɗaya yi ba. Sa'annan akwai littafin Al-Isti'ab na Ibn Abdul Bari An-Namari, Malikul Andalus. Sa'annan akwai tarjama ta sahabban, don wasu ba su sani ba, aza suke cikin littafan nan ɗaya. A'a, in ka ɗauki Tahzibul Kamal, duk sahabin da ka duba za ka ga sunan shi inda yana da ruwaya. Ga Tahzibu Tahzib nan. An fahimci wannan? Na a cikin Al-Mustadrak ma bancin su Bukhari da Muslim ɗin da sun yi babi na fada'ilus sahaba ko? Sai kitabu fada'ilus sahaba. To cikin Al-Mustadrak ma akwai kariyar da Alhakim ya ma Abu Huraira wadda take da mugun zaƙi. Ba lokacin karanta ta. Mujallad na 8 ga irin nawa bugu mai mujalladi 10, mujallad na 4 ga mai mujalladai 5. So in ka duba ya yabe shi, ya faɗi kalmomi na yabo ga Abu Huraira waɗanda sun ko wuce duk yadda kake son kake iya misaltawa. Don haka ya uwa musulmi, kada waɗannan hadisan da muka karanta yau a yi muku amfani da su a ce za a rusa muku abinda malamai suka yi ijma'i a kai ne, abinda aka shekara 1400 a kai ne. Yau a waye gari wani ya ɗauko fahimta ta su Ignaz Goldziher da Joseph Schacht su ɗauko, da su Juliet Sahir su ɗauko su, su ce su za su ɗauko su aza su cuta muku, su hana muku addinin ku. Ko da yake Allah ya matsi bakinsu, yana cewa ya gano kashi 75 na Shi'a inda aka yi saɓani, kashi 75 Shi'a suke da gaskiya, sun fi ahalus sunna gaskiya, kashi 75. To a koma can cikin littafan Shi'a aiko mun kuma a bar mu na sunnan mu, amma ko ba a iyawa tunda Shi'a tafi gaskiya, ya koma can ya gaskiya shi cikin Shi'a. Mutanen da ke ganin annabi ma sai ya shiga wuta. Amma da sannan za mu walwala duka hadisan da suke kawowa su soki Bukhari, su soki wa da wa da sauransu. Kamar yadda kuke gani, yau muna tare da wani babban baƙo, gashi mun ƙura lokaci don na riga na hau na ɗauki maudu'i wanda Dole sai na iyar da shi. To baƙo ne daga Bauchi. Yana cikin malamai waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya musu hikima mai yawa. Mai kallon Sunna TV da kuma YouTube da sauransu, ga kasusuwa ne na sun watsu ko'ina a cikin Najeriya. Sananne ne. Zan bashi ya gabatar da kai ne kuma ya faɗa mana wasu 'yan kalmomi. Don Allah mutane su yi haƙuri, sai a zauna a saurara.